Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Yan uwa, kafin mu ci gaba darasinmu, bari in gode wa ɗimbin magoya bayana wanda suke bibiya ta dare da rana. Ko da ban ɗora darasi ba, za ga ana biyo, sannan kuma ana yawan comment. So ina godiya. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wata hanya wadda za ka iya kashe kyamarar wayarka. Mun sani da zarar Allah ya mallaka ma wata waya ko ya mallaka ma kyamara mai kyau, to za ka samu mutane, ko in ce 'yan binni, wanda suke aron waya suna ɗaukar hoto. So wani lokacin za ga wani ya zo ko wata za ta aro waya za ta ɗauki hoto, so amma a lokacin kana amfani da waya ko kuma a lokacin baka so ka bada wannan wayar, so kuma kana jin kunya hana ka ba wannan wanda ya zo ansa wayar ko kuma wannan wanda ta zo ansa wayar. Idan ka sa waya a key, dole sai ka cire ka bata. So zan nuna mana wata hanya wadda zaka iya amfani da ita, ko da a ce ka cire key ɗin ka ba wancan, zaka iya kashe kyamarar wayar ka. Da zarar mutum ya shiga, zai ga kyamarar ba ta yi, ta nuna mai disable. Saboda haka wannan hanya tana da abun mamaki yadda zaka iya kashe kyamarar wayar ka, ko da ba kai ba, zaka iya kashe kyamarar wayar matarka ko ta wani wanda kake so ka zolaye sa. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan wani chat da suke yi. Na gode.
Gabatar muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna Taki Abba. Taki Abba YouTube channel ce wadda aka kirkire ta domin sharewa dukkan wani Bahaushe da yake a sassan faɗin duniyar nan hawaye. Taki Abba YouTube channel ce wadda ta rinka koyar da waɗansu abubuwa manya-manya wanda ya kamata a ce ka riga ka je ka subscribe din wannan YouTube channel din. Da farko, wannan YouTube channel din tana gabatar da duk wata sabuwar waya da ta fito domin nunawa Bahaushe wannan wayar ya kamata a ce ya je ya mallake ta, irin Infinix ko iPhone ko Tecno ko Huawei ko Samsung da sauran wayoyi. Na cikin wannan YouTube channel din an fara koya programming. Ga duk wanda yake so ya iya programming, ya shiga wannan YouTube channel din. Ga an fara koya yadda aka haɗa application a cikin Android Studio. Sannan wannan YouTube channel din ta koya yadda za ka yi adding din gidanku ko unguwarku ko garinku a cikin Google Map. Sannan ta nuna yadda za ka kare kanka daga hacking a WhatsApp. Mafi yawanci za ka kana chatting a WhatsApp amma kuma ana kallon chatting ɗinka. Saboda haka muke roƙon ku da ku searching ɗin wannan YouTube channel ɗin, sannan ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana sharing ɗinta a duk inda abokan ku suke yi. Saboda haka mun gode.
Da farko zan ajiye muku link ɗin application ɗin wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku na ce ga link ɗin application ɗin, sai ka taɓa link ɗin, zai kai ka yadda application ɗin yake. Amma idan ka duba gurare biyun ba gani ba, kada ka damu, zan je Play Store in nuna ma suna application ɗin, sannan in nuna ma yadda aka yi download na application ɗin. Bayan ka shiga Play Store, za ka yi searching na application mai suna Camera Blocker. Bayan ka rubuta, sai ka taba, sai ka yi searching kamar haka. Bayan ka yi searching, za su kawo masu da yawa, so amma wannan na farkon da shi zan yi muku darasin. Saboda haka sai ku haɗa ce logon sa yadda yake. Bayan ka buɗe application ɗin, ya buɗe ma kamar haka. Za ga adadin wanda suka yi download na application ɗin sun fi mutum 100,000. Saboda haka sai ka taba ka yi download na application ɗin. Bayan ka taba downloading, sai ka jira ya gama downloading. Bayan ka gama downloading application ɗin, sai ka buɗe application ɗin. Bayan ka buɗe, da farko zai fara nuno ma nan. So abin da za ka yi, sai ka taɓa "Start using camera blocker" ɗin nan. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan, so sai ka taɓa OK. In ka taɓa OK, abin da za ka yi, sai ka taɓa tsakiyar nan, sai ka taɓa wannan alama. Kana taɓa, zai nuno ma nan, so sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, za ka taɓa "Activate this device admin app". Bayan ka taɓa, sai ka koma baya. Bayan ka dawo baya kamar yadda kuke gani, shikenan, application ɗin ya riga ya hau kan wayar. To abin da za ka yi a nan shine za ga waɗansu layi-layi guda uku a sama ɓangaren hannun hagunka, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, so za ga preferences, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan. So abin da za ka yi a nan, sai ka kashe show notification ɗin nan. So bayan ka kashe su ma nan, sai ka zo duka kashe gurare huɗun nan. Ka kashe nan, nan ma ka cire, nan ma ka cire, nan ma sai ka cire, so sai ya koma. So bayan ka gama, shi kenan, ka riga ka saita application ɗin yanda zarar mutum ya yi ƙoƙarin ɗaukar ma waya domin ya ɗauki hoto ko ka bashi, shi kenan, ka riga ka kulle wannan kyamarar wayar. Idan kana so ka kulle wannan kyamarar wayar shine zaka taɓa wannan alamar.
Kamar da kuke gani haka, na riga na buɗe kyamarar. So idan kana so ka kulle shine sai ka taɓa, kana taɓawa za ga ta nuno ma yellow ɗin nan. So yanzu bayan mun kulle, kamar yadda kuke gani, za mu je mu duba yadda kyamarar ta nuna mana. Misali, kamar yadda kuke gani, kun ga kyamara na shiga, so amma ta nuna min "Camera has been disabled." So yanzu kowane ne, duk wanda ya zo aron waya hannunka, ko da a ce kai baka sani ba kuma ka san wannan mutumin, in dai an shi wayarka sai ya yi hotuna a wayarka. So ta nan zaka iya shiga, kana shiga za ka kashe wannan kyamarar wayar taka. So misali, ko da ya ansa, ba ta yadda zai yi hoto a cikin wayarka, kuma ko da ya taba OK ɗin nan, za ta fita gaba ɗaya daga cikin kyamara. So idan kana so ka cire abun kuma shine sai ka koma, bayan ka koma sai ka ƙara taɓa wannan alamar yellow ɗin inda muka fara taɓa. Kana taɓawa za ga ya canja kala ya koma baki. So da ya koma baki shikenan, ka riga ka ba da dama za a iya ɗaukar hoto a wayarka. So misali, kamar da kuke gani haka, na riga na buɗe. So za mu je mu duba mu ga kyamarar ta buɗe ko bata buɗe ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kyamarar ta buɗe. So haka wannan hanya za ta baka dama na ganin cewa ka kashe kyamarar wayarka, ko da a ce baka sani ba, ko da a ce ka sani, idan mutum ya zo aron waya hannunka zai hoto, kuma ko da a ce ya ɗaukan ma waya baka sani ba ya je yin hoto, so wannan wayar taka ba su bayi dama ya ɗauki hoto ba har sai ya zo ya sanar da kai, sannan kai ka cire ta daga wannan abin da muka nuna. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana liking, sannan ku mana share. Nagode.